Muna farin cikin sanar da 'yan uwanmu mata dangane da maganin tarbiyyar ciki. Abinda muke nufi da tarbiyyar ciki shine daga samun juna, wato akan samu laulayi daban-daban na amai, tashin zuciya, kasa cin abinci, ciwon mara, ciwon baya, kasala, ciwon dukkan gaɓoɓin jiki da dai sauran matsaloli da yawa da ba za su irgu ba a farkon ciki kenan. A tsaki in ciki ya fara girma kuma akan samu haurawar shuga, temporary sugar kenan, diabetes, akan samu temporary hypertension, hawan jini kenan na lokacin ciki, wanda wani har kan miƙewa bayan ciki ma. Akan samu matsaloli daban-daban daga ɗaukar ciki har zuwa haihuwa. To alhamdulillah, wato jama'a, muna farin cikin gaya wa 'yan uwanmu mata wannan sirri namu wanda idan mace za ta yi shi, insha Allahu an huta da wannan. Waɗansu na cewa waɗannan laulayi ɗin kamar normal ne. To gaskiya mu abin da muka gani a bisa fahimtar mu ta yau da gobe da kuma jarrabawar mu ta yau da gobe ta tabbatar mana da cewa wannan abu yana da magani. Wannan wani babban sirri ne da za mu faɗe shi, wadda duk matar da ta ji bayan ta yi amfani da shi ta sanar da wata wacce bata ji ba. Muna so Allah ya haɗa mu ne a cikin lada, ba don komai muke wannan programs ɗin ba, saboda Allah ya yarda da mu muke yi. Ke ma ki don Allah ya yarda da ki. Waɗanda suke ji, ƴan uwan maza, su ma su sanar don Allah ya yarda da mu gaba ɗaya. Abokanan sana'a su ma su yi sauƙi don Allah ya yarda da mu gaba ki ɗaya. Ya kasance mana hanya ce wacce za ta kasance sadakatun jariyatun, wato sadaka mai gudana har bayan rayuwarmu. Wannan fa'ida ni ganau ne ba jiyau ba, shekara da shekaru muna jarraba wannan harka, wannan magani ɗin. Hasali ma matan da suke shan sa har ana gardama da su wajen zuwa awo asibiti, saboda mace za ta ce ba ta jin komi, kuma idan aka je aka gwata sai a samu komi babu, ba wata matsala. Sannan kuma banda ke ɗin kanki kina hali na lafiya, kuma ɗan da ke cikin ki ma ko yar da ke cikin ki ma ita ma insha Allah tana cikin hali na lafiya. Babu abin da zai haura, babu abin da kuma zai ragu, babu wata cuta da za ta samu muhalli a dangane da samun junanki daga nan har haihuwa. Kuma yakan taimaka ma har zuwa lokacin haihuwa a haifu lafiya. Wannan abu ba shi ba ne, ba wani abu ba ne ba daban shi, wato shine za a ambata shi kamar haka. Na farko, a samu ganyen na'ana, ganyen na'ana mai kyau, ɗanye shatak mai kyau, kada a je a samu wani tarkace. Ki samu ganyen na'ana kore shatak, busasshe mai kyau. Sannan kuma sai a samu, misali aka samu na'ana ɗin, kamar misali a ce a same shi kamar dama za ki haɗa abun da za ki ta amfani da shi ne, in ya ƙare ki sake haɗawa. Ki samu ganyen na'ana kamar misali a ce cikin kamar mudu haka, kamar mudu na cikin mudu na au haka, wanda ina nufin ba sai ya tozo ba, fafaki haka man cikar ruwa. To sai ki samu green tea mai kyan, mai quality, qualitative one na awo green tea din. In ma na kwali kika saya kike buɗe shi ko na gungumi, nan ma fa ni'ima wannan, saboda ya fi ƙarfi, saboda taskacewa mai kyau da ya samu, ya fi wanda yake buɗe. Shi ma ki samu wanda ya kai cikin wannan na'ana ɗin. Yawa, abu na gaba sai ki samu kanamfari, ‘ya'yan kanamfari, shi kuma ki same shi kamar gwangwamin madara ciki ɗaya, gwangwamin madara ɗaya. Yawa, sai a juye su, sai a gauraya su gaba ɗaya lokaci guda. To wannan idan kika zo za ki ebi abun da za ki dafa, abun da za a samu ɗan ƙaramin flas inda za ki samu sha da safe da rana da dare, sha sau uku kenan a wuni. Idan akwai zuma mai kyau fa ni'ima, zai ƙara maganin ƙarfi. In babu zuma a sha haka, kada a sa suga. Shuga shi kansa shi ma na da nasa matsala, don ba shi da wani tada hankali, a sha shi haka. To ina mai tabbatar muku da cewa idan aka doge da wannan, akan iya shansa daga farkon ciki har ƙarshen ciki, wato lokacin haifuwarsa kenan. Ni dai a gurgudun fahimta ta ba mu taɓa samu wacce ta yi amfani da shi kuma wato ta kasance tana da wani laulayi da za a ce wannan laulayi ba ne. Saboda haka muna fata waɗanda za su yi amfani da shi Su ma Allah ya sa wato su fa'idanta da shi, Allah ya sa kuma su ma su taimaka wa wasu, duk mu haɗu a cikin lada. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.